طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Laraba ne da ya daidai da daren 15 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 24 ga watan August shekara ta 2010. Wannan shine ƙasar na 22 daga cikin jeren giyar tafsirin Alkur'ani mai girma da muka yi wa take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Jama'ar musulmi, idan ba a manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wadda wannan sura ta zo tana sharar fage dangane da al'amura masu ɗimbin yawa. Daga ciki ta ɗauko mana wani ƙasaitaccen tarihi. Wannan tarihi kuwa shine farkon shugabantar da Annabi Adam da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi a wannan ainihin duniya tamu. Wannan matsala da ita sura take ɗauke da ita ta kai mu zuwa ga tsawaita bayanai dangane da fitar da ƙa'idoji da tsarin shugabanci a cikin addinin Musulunci, a inda idan ba a manta ba, karatun da muka kwana a ƙasar na 21, wato ƙasar ɗin jiya, muka fara tattauna wata matsala mai matuƙar muhimmanci dangane da sharuɗan da shugaba na al'ummar musulmi gaba ɗaya suka wajaba ya cika su sannan ya tabbata cewa shugaba ne na duniyar Musulunci gaba ɗaya. Waɗannan sharuɗa daga cikinsu muka ji cewa na farko, lallai ne wannan shugaba ya zama baƙuraishe ne. Na ce in Allah Maɗaukakin Sarki ya so, a yau na yi alkawari zan ƙara bayani dangane da me ake nufi da baƙuraishe. Amma dai dalilin wannan magana ita ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisin da Al'imamu Ahmad da Al'imamu Nasa'i suka ruwaito da isnadi sahihi yake cewa al'a'immatu min Quraish, shugabanni ana ɗaukan su daga Quraishawa ne. Muka ji cewa sharuɗa na biyu, sharaɗi na biyu, dole ne wannan shugaba ya kasance ya haɗa dukkan kamala da siffofi da martabobi na cikakken alkali na Musulunci, domin kuwa wajibi ne ya zama zai iya yunkurin fitar da hukunci daga cikin hukunce-hukuncen Musulunci waɗanda za su iya afko mishi ba tare da yana da wani nassi na Ƙur'ani ko kuma sunna ingantacciya ba. Sannan na uku, muka ji cewa dole ne ya zama ƙwararre ne game da al'amuran yaƙi, ya san shige da fice na al'amarin yaƙi, sannan kuma yana da ƙarfin zuciya da ƙarfin jiki da jarumta wadda zai iya turmushe azzalumi ya ainihin hana shi zalunci. Sannan idan rago ya kawo kukan an zalunce shi, zai iya ainihin wato kwato mishi haƙƙin da aka zalunce shi. Na huɗu, ya zama yana da ƙarfin zuciyar da idan wani ya yi laifin da za a yi mishi haddi kamar na kisa ko bulala ko ɗauri ko yanke hannu ko makamantan haka, zai iya yi mishi ba tare da ya tausaya mishi ba ko kaɗan. To waɗannan bayanan da muka ji su gaba ɗaya, na ƙarshen nan sai malam ya ce bayan da ya gama kawo sai ya ce waddalilu ala hadha kullihi ijma'u sahaba. Dalilin waɗannan maganganu gaba ɗayansu da aka faɗi cewa dole ne shugaba ya zama baƙuraishi, shugaba ya zama yana da ilimi na ijtihadi, sannan shugaba ya zama ya ƙware game da al'amuran yaƙi, sannan dole ne shugaba ya zama baya jin tausayin tsawarwa da wani doka daga cikin ainihin dokokin Allah.
Sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda, baki ɗayansu sun haɗu akan ainihin waɗannan sharuɗa. Sai ya ce li'annahu la khilafa bainahum, babu saɓani a tsakanin sahabbai, annahu la budda min an yakuna zalika kulluhu mujtama'an fihi. Sahabbai suka ce ba saɓani, duk waɗannan sharuɗa dole ne su tattaru su haɗu tattare da wannan shugaba. Wa li'annahu huwa alladhi yuwalli al-qudata wal hukam. Shi wannan shugaba shine yake naɗa alƙalai, shi yake naɗa hakimai, shi yake jagorancinsu. Walahu an yubashira al-fasla wal hukuma. In ta kama shi da kanshi zai iya runguma ko zai iya fuskanta ainihin wato alƙalanci da kanshi, ko kuma ya zama ainihin wato shugaba mai zartar da wani hukunci. Wa ya tafahasa umura khulafa'ihi wa qudatihi. Sannan kuma zai rinka binciken al'amuran khalifofin shi, wato gwamnonin shi da dagatai da hakimai da magaddai da masu anguwanni waɗanda ya naɗa a yankuna, zai rinka ainihin bincikarsu. Hakanan alƙalan shi zai rinka ainihin bincikarsu. Walan yasluha dhalika kullihi illa man kana aliman bi dhalika kullihi qayyiman bihi. Babu wanda zai cancanta ya haka jama'a, matuƙar shi ba shi da wannan siffar. Ma'ana da za ku ɗauki lauya ku naɗa shi ya zama shine ainihin wato ministan harkar gona, akwai abubuwan da za su iya layance mishi a ciki, musamman akwai ƙwararru waɗanda suka yi karatu suka daɗe game da harkar noma. Ina fata an gane. Amma kuka ɗauki tsohon likita kuka ɗauki ma'aikatar lafiya kuka bashi, kuka samu tsohon headmaster ko principal wanda ya daɗe ko kuma wani education officer ya daɗe a cikin harkar ilimi, sai kuka ɗauko shi kuka naɗa shi ya zama shine kwamishinan ilimi, duk inda ake shiga da fice game da harkokin ya sani. To duk sanda kuka samu mutumin da yake ya ƙware, ya sani, ya karanta, ya mu'amalanci harkar alƙalanci, sai kuka ɗauko sai kuka naɗa shi a matsayin khalifa na musulmi, in ya tashi binciken alƙalai ya san yadda zai bincike su. Ina fata an gane. Me yasa ko ga matsala take faruwa a Najeriya? Misali jama'a, a lokacin da aka yi rikicin Maitatsine a jihar Gongola, wadda ita ce yanzu jihar Adamawa da Taraba, akwai wani aboki na wanda ya ciyaman a lokacin abin da suke kira sole administrator, wato kantoma na riƙon mulki da suke cewa kaza kaza kaza. A lokacin da aka yi rikicin a nan jihar Gongola, sai zama akwai wani DPO wanda shi mutumin jihar Kalaba ne. Don haka bai kware da sanin Hausawa, al'adunsu, menene bambancin 'yan Tatsine da waɗanda ba 'yan Tatsine ba, bai san wannan ba. Saboda haka kawai an gama rikicin 'yan Tatsine, ya shiga cikin garin Michika da ke jihar Gongola ɗin, wato Michika wadda take jihar Adamawa a yanzu. Sai je ga alarammomi suna ta karatun Ƙur'ani, sai sa duk aka kwaso su aka zuba su a sel. Ya ce duk waɗannan 'yan Tatsine ne. Kun fahimta jama'a? Sai shi wannan abokin nawa ya ce sai ya je a matsayin shi na ciyaman, da ya je ya same sai gargaɗe shi, ya ce kai baka san al'adunmu ba, na gaya ma duk abin da za ka yi a garin nan ka rinka tuntuɓa ta. Waɗannan ba 'yan Tatsine ba ne. Ya ce waɗannan 'yan Tatsine ne, me bambancin su? 'Yan Tatsine ne, ba gashi suna karatun allo ba? Shi kawai duk wanda ya ga yana karatun allo shine ɗan Tatsine. Ko kun fahimta jama'a? To wannan yana daga cikin kurakurai waɗanda yanzu ita kanta hukumar 'yan sanda ta tayar ma gyaran wannan, don haka ta fitar da Imam Directorate, ma'ana wani sashi na harkar limamai da masu wa'azi da sauransu. Don na daga cikin abin da yake baiwa 'yan sanda da SS manyansu da ƙananansu shine ba sa iya bambance masu addini. Ko kun fahimta jama'a? Da yawanci SS da 'yan sanda ba sa iya bambance wane ne ɗan Izala, wane ne ɗan Shi'a. Sai lokacin da ainihin wato 'yan Shi'a suka waye gari suka fitittike, suka fito gawurtattun 'yan iska, suna sanya hula, suna sanya t-shirt da sauransu. Amma da 'yan Shi'a suna sa ɗagaggen wando, 'yan Izala na sa ɗagaggen wando, 'yan Shi'a na barin gemu, 'yan Izala na barin gemu. So sai ya zama ba sa iya bambancewa. In ba ku manta ba, ko a wancan lokacin da aka yi rikici a nan jihar Gongola din, in kana sauraron labarai a lokacin zaka ji sai da aka rinka kama 'yan Izala a matsayin 'yan Tatsine ne. Me yasa? Saboda waɗanda suke cikin harkar 'yan sandan Wasu mutane ne waɗanda ba a ɗauka daga cikin nau'in waɗanda suke mu'amalar addini ba. Wannan yana daga cikin gidadancin da yake faruwa a da yawa daga hukumar jami'an tsaro. Yanzu da yawa 'yan sanda da SS ba su san bambancin 'yan salafiya da 'yan Boko Haram ba. Me yasa? Da an ɗauki 'yan salafiya da yawa a cikin harkar 'yan sanda da SS, da su za su rinka gaya musu, a'a, ga mai siffa kaza, mai magana kaza shine dan Boko Haram, mai siffa kaza, mai magana kaza shine dan salafiya. Dole ne sai kun yi amfani da waɗanda suke cikin harka kuke iya gano su wane ne kaza, su wane ne kaza, menene ma'anar kaza, yaya aka yi kaza. Ko kun fahimta jama'a? Ba kwa ganin sojoji yadda suke a nasu harkar? Soja ko direba ba za su ɗauka wanda ba direba ba soja ba. In suka ɗauke shi ko sai sun je sun horar da shi ya zama soja irinsu, sannan sai ya ci gaba da tuka mota ɗin. Saboda haka duk inda aka je, shi direba ne, shi soja ne. Duk inda aka je, shi baduku ne, shi soja ne, shi tela ne, shi soja ne, shi mai kaza ne, shi soja ne. Komai sai a nasu. Don haka duk al'amarin da ya shigo musu nan da nan suna iya wayewa, su gane kaza, su gane kaza. Babu wani wanda ko gadi sojoji ba sa sa mai gate sewa sai soja. Ba za ka tafi ƙofar barikin soja ka ga an ɗauki wani tsoho an bashi katuwar gora yana gadi ba. Ba yadda za a haka. In ya so shi tsohon za su ɗauke shi ya zama sojan, su bashi bindiga. Ina fatan kun gane. Wannan matsalar tana da matuƙar muhimmanci jama'a. Ba zai yiwu ku taɓa ɗauko wa mutane wanda ba irinsu ba, ku ɗora shi ya shugabance su, sai an rinka samun batarnaka tsakanin shi da su. Ko kun fahimta jama'a? Ba kwa ganin jihar Lagos da aka tashi sai aka ɗauko Bola Tinubu? Bola Tinubu shi ma area boy ne. Uwar shi sunanta Maman Area Boys ma. Uwar shi ita Maman Area Boys ce ma. Kaga magana ta yi kyau. Ina fata an gane. To haka al'amarin yake jama'a. To shi ne sai malam yake cewa babu wanda zai iya gyara al'amarin alkalai da sanin shiga da ficensu in ba ya shiga cikin harkar ba. Ina fata an gane. Baka gan aka samu wani tsohon malamin makarantar sakandare wanda yake tsohon kuruk ne, duk wata rashin gaskiya da wiwi ya sha afawa, idan aka sa shi yana karantar da wasu kangararrun yara, da ya kalli idon wani sai gaura mai mari, ya ce fito da ita aljihun ya ce mai sake gaura mai mari sai ya fito da ita. Shi ya san sirrin abin. Ba ku ganin NDLEA masu kama ƙwaya suna leƙawa cikin mota sai su ce fito. Kai Ustaz sai ka ce nisa ce Allah fito, kai kasan sai ga ya fito, sai su kwashe shi da mari. Suna kallon idon shi sun shan yana sha. Ya aka yi? Su ma daga industry din suke. Ina fata an gane. To shine haka al'amarin yake. Alkhamis, mala ya ce sharaɗi na biyar, an yakuna hurran, lallai ne shugaba ya zama ɗa ba bawa ba. Wala khafa a bishtirati hurriyatil imami wa islamihi. Mala ya ce ba abu ne ɓoyayye ba game da sharɗanta cewa dole ne shugaban musulmi ya zama ɗa ba bawa ba. Dan ya zama bawa to yana cikin shugabanci za a iya kama shi a siyar da shi. Ko kuwa za a iya ta sake shi a ce yau ya tafi Sokoto ya je tara boda Illela, za a kawo mai gidan shi shaddoji ya je tarbo su. Yana shugabanci, don haka ba zai yi ba, dole sai ya zama ɗa ba bawa ba. Sannan sai ya ce kuma haka dole ya zama musulmi ba kafiri ba. Khalifan musulmi dole ne ya zama musulmi ba ainihin kafiri ba. Sai malam ya ce wa huwa sadisu, wannan shine sharaɗi na shida. An gane jama'a? Ba za a ɗauki kafiri a sanya ya zama shine shugaban al'ummar musulmi na duniya ba. Asabi, sharaɗi na bakwai, an ya kuna zakaran, lallai ne ya zama namiji, salimal a'dha'i, wanda yake da lafiyayyun gaɓoɓi, kai ya zama makaho, kai ya zama mai ido ɗaya, kai ya zama mai dindimi, kai ya zama mai ainihin hannu ɗaya, kai ya zama gurgu, ya zama duk gaɓoɓin shi lafiya lau suke. Wa huwa thamin, sai mala ya ce lafiyayyin gaɓoɓi ɗin nan shine sharaɗi ainihin na takwas.
Ba a ɗaukar wanda yake da nakasa a cikin halittar shi a naɗa shi a matsayin ainihin shugaba. Sai malam ya ci gaba da sharhin sharaɗi na bakwai dangane da kasantuwar ya zama dole namiji. Sai ce wa ajma'u, saboda al'ummar musulmi malamai gaba ɗaya sun haɗu ala annal mar'ata la yajuzu an takuna imaman. Malaman musulunci sun haɗu akan cewa mace bai halatta ta zama ita ce shugaba ta ainihin musulmi ba. Wa in ikhtalafu fi jawazi kauniha qadiyatan, ko da ike malamai sun yi saɓani game da ko ya halatta ta kasance alƙaliya, ta zama alƙali, fi ma tajuzu shahadatuha fihi, alƙalancin ma inda malamai suka yi saɓani game da al'amuran da ya halatta ta ba da shaida, al'amuran da bai halatta ta ba da shaida a kansu ba, malamai sun tabbatar da cewa ba za ta yi alƙalanci a kansu ba. Amma al'amuran da ya halatta za a iya ɗauko ta a matsayin shaida, ko ya halatta ta yi alƙalancin wannan? Misali, daga cikin inda malamai suke magana ya halatta a karɓi shaidan mace shine idan yau ka saki matarka, kana jiran sai nan da wata 3 za ta ainihin yi idda, kowane wata za ta yi jini ɗaya a iyakar tunaninka, sai ta zo cikin wata 1.5 sai ta ce ta gama jini 3. Sai malamai suka ce sai a je a samo mata 'yan uwanta waɗanda suka santa, suka san mutuniyar kirki ce, a tambaye su su ba da shaida a kanta, shin mutuniyar kirki ce, ba ta ƙarya? In suka ba da shaida a kanta cewa eh, ba ta ƙarya, sai a ce to shikenan, a cikin wata 1.5 ta yi jini 3 kenan. Dan akwai matar da a wata ɗaya take jini 2, akwai matar da a wata ɗaya take jini 3, to balle wata 1.5 ya isa ta jini 3. To yanzu kaga waɗancan matan da za a je a nemi shaida a wurinsu, ko ya halatta a karɓi shaida su game da wannan matar ko? To shine malamai suka yi saɓani, irin waɗannan matan ya halatta a naɗa su su yi alƙalancin rigingimu irin waɗannan? Ko kun fahimta? Irin waɗannan ya halatta su yi alƙalancin rigingimu irin waɗannan? Shine aka samu saɓani ainihin a tsakanin malamai. Misali, daɗin daɗawa, a ce mace ce sai al'amari ya kama wanda in aka zo ta ba da shaida za a karɓa. Ya zo cikin hadisin Bukhari, an ɗaura auren wani sahabi da wata sahabiya, ana ta murna za a je a tare, sai wata baiwa ta zo ta ce ai na shayar da ku nono kuna ƙanana, ma'ana kai ango ka sha nono na, ke ma amarya kin sha nono na kina ƙarama. Sai ya tafi wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da wannan mata ta ce. Manzan Allah ya ce to yaya za a yi, kaifa wa qad qila, ya za a yi tunda ta riga ta faɗa, ma'ana yanzu za a karɓi shaidarta. To yanzu irin wannan matar idan da za ta je ta karatu a ɓangaren shari'a, ya halatta a naɗa ta ta alƙalancin irin waɗannan rigingimun ko bai halatta ba? Wasu malamai suka ce ya halatta, wasu suka ce bai halatta ba. Kaji alƙalancin ma fa ba a buɗe ba, ba kowane iri ba, sai irin waɗannan matsalolin. Shi ma kuma malamai ba su yi ijima'i a kai ba, sun yi ainihin saɓani a kai. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Shi yasa to wani babban malami ya tsaya ya raga-raga da waɗannan matsalolin guda biyu gaba ɗaya. Ina hukuncin a zaɓi mace ta zama shugabar ƙasa, ko ta zama gwamna, ko a zaɓe ta ta zama minista, ko ta zama kwamishina, ko ta je ta zama sanata, ko ta zama 'yar House of Reps ko House of Assembly, ko ta zama chairman, ko a zaɓe ta a matsayin kansila. Gashi wani babban malami ne, professor ne mai suna Al'aminul Hajj Muhammad Ahmad. Asalin shi mutumin ƙasar Sudan ne, ya yi lecturing a jami'ar Ummul Qura da ke Makka, yanzu kuma ya dawo gida a ƙasar Sudan ɗin a jami'a ta Omdurman, a nan yake professorship a cikin harka aƙida da shari'a. Gashi ya ce hukumu tawallil mar'a al-imamatul kubra wal qada, hukuncin mace ta zama ita ce shugabar al'umma gaba ɗaya, da kuma hukuncin a ce mace ta alƙalanci, au an ta kuna wazira, ko kuma ina hukuncin mace ta zama minista ko kwamishiniya ko kansila ko ciyaman ko wane ne. Kana buƙatar ka samu littafin nan ka zauna ka karance shi kakaf. Ƙarshen tika tika tik shine duk waɗannan abubuwan ba su halatta ba. Ina fata an gane. Ku karanta tafsirin al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir Dimashqi, ku ji abin da ya ce a ƙarƙashin ayar da Allah yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, mazaje su ne iyayen gida ga mata, su ne tsaye a kansu, bima faddala Allahu Ba'dahum ala ba'd, saboda Allah maɗaukakin sarki dama ya fifita sashi akan sashi. Tunda Allah ya fara halitta, Allah bai daidaita mace da namiji ba. Allah ya halicci namiji akan yana sama da mace. Shine wannan fifikon, fifiko ne supernatural daga Allah Maɗaukakin sarki ne, ba wai wani ne a cikin fatawar shi ya ce namiji ya fi mace ba. Allah Maɗaukakin sarki shi ya fifita maza akan mata. Wa bima anfaqu min amwalihim. Sannan kuma in aka zo aure, maza ke bayar da sadaki, maza suke ɗaukar hidiman aure. To bayan da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan a cikin ainihin wato aya ta 24 cikin Suratun Nisa, babban malami Ibnu Kafirin da ya zo sai ya ce, ai arrajulu qayyimun alal mar'a, namiji shine tsayayye akan mace, shi ke kula da ita. Huwa ra'isuha wa kabiruha, shine babba, shine shugabanta. Wal hakimu alaiha, namiji ke da iko akan mace. Ma'ana ko da ke ce hajiyar birni, kika je kika auri wani talaka bawan Allah, to shine mai gida, shi yake da ta cewa. Bai halatta shi ya zama mijinta ce ba, shine yake da ta cewa hatta akan ita kanta dukiyar taki. Wa mu'addibuha, kuma shi ke ladabtar da ita, idza wajjat, duk sanda ta kauce. Sai ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din ɗin nan, ay li anna rijala afdalu minan nisa'i, maza su ne suka fi mata falala. Warrajulu khairun minal mar'ati. Wannan littafi ne da aka rubuta yau shekara fiye da 700 da ta gabata. Gashi malamin ƙararar tafsirin Alƙur'ani yake, kuma mu ma yanzu ba tafsirin muke ba. Kaga ƙarin gushi kenan, tafiya ce ta zo za ni ta zo da muje. Ma'ana ya ce namiji ya fi mace daraja. ولهذا كانت النبوة مختصة بالرجال, don haka annabta take ɓanci maza kaɗai. Kaji kuma Ibnu Kafirin sai kutso wata babban matsala, ita ce shin ko akwai mata a cikin annabawa? Malamai da yawa suka tafi akan cewa babu mace annabiya. Sai aka samu wani gawurtaccen malami a ƙasar nan mai suna a Sheikh Adam Ilorin. Mutumin ƙasar Ilori ne, amma kuma zaman garin Agege. Yanzu shine shugaban Markazul Islami da ke Agege a Lagos, amma Allah ya mishi rasuwa, ɗan shi yake shugabancin a yanzu. Sai ya rubuta wani littafi, ya ɗaura gindin wannan matsala bam, ya kafa hujja da littattafai na Almuhalla da Alfisal, wane ne, littattafan Ibn Hazmin akan cewa akwai mata annabawa. Ya ce su Hannatu duk annabawa ne, su Maryamu duk annabawa ne, duk ya kawo nashi dalilan. Dan ka san matsalar ba mujma'un alaiha ba ce, ba matsala ce da aka yi ijma'i a kai ba. Amma Ibnu Kathirin da yake ya gama gamsuwa game da abin da yake daidai, wanda kuma shine daidai din, kadiyar da Malam Adamu Ilorin ya tafi akan ta, Allah ya gafarta mishi, kuskure ce cewa akwai annabawa mata. Maryamu ba annabiya ba ce, wahayin da aka yi mata wahayi ne na ilhama. Hakanan ainihin abin da ya shafi Hannatu mahaifiyarta, hakanan duk sauran waɗannan Asiya da sauransu, dukkaninsu babu annabiya. To amma ya ɗauki ra'ayi ne na Al'imamu Ibn Hazmin a cikin ainihin littafin Al-Muhalla. Ibn Hazmin kuma psychologist ne, yana dealing with a lot of psychological da philosophical theories. Don haka ya kawo hujjoji na tunani da masu ƙarfi da wasu ayoyi waɗanda ya kawo su kai tsaye, ya biya kakkafa su, ya ce lallai akwai annabawa mata. Amma ingantacciyar magana, kamar yadda Ibnu Kafirin ya ce, annabta ta keɓanci maza ne kawai. Wa ma arsalna min nabiyyin min qablika ko illa rijalan nuhi ilaihim. Kafin kai ba mu aiko wasu ba, mu wahayi ga kowa ba, ba mu baiwa wasu saƙonni ba sai mazaje. To amma duk su Malam Adamu Ilorin duk sun fassara wannan ayoyin kuma suka ba su nasu fassarorin. Littafi ne juz'i guda ya zauna ya rubuta shi. Allah ya hori Najeriya da manya-manyan malamai, inna ma talauci ne rinka danna mutane. Shi yasa bana a ma'aradul kitab da aka yi na farko a irin shi a Kano, wanda Malam Ibrahim dan Nijar ya aka ware kanta guda wadda rubuce-rubucen malaman Najeriya ne aka rubuta aka zuba. Amma 'yan kaɗan ne, ghaidun min faidihim. Malamai a ƙasar da sun yi rubutu ɗibga-ɗibga. Sarkin Zazzau Shehu Kwasau Mujalladai ya rubuta, suna nan a taskance a nan cikin fada Zazzau, ba a buga su ba. Mujalladai, malamin tafsiri ne, malamin usuli ne. Idan Suyuɗi ya yi littafi, sai Sarkin Zazzau Shehu Kwasau ya ɗauki littafin ya farke shi, ya yi ta haƙiƙin inda zai zubar da wani wurin, ya yi mujalladi biyu, sai mai da shi mujalladi 5. Amma ina suke? An ban mu da hawan daushe mu zage-zage. Allah ya saka da alheri. Na fata an gane. Malam ya ce wa kazalika almaliku wa kazalika almulkul a'zam. Hakanan shugabanci, babban shugabanci, shi ma baki ɗaya sai maza ne. Liqaulihi sallallahu alaihi wa alihi sallama, saboda manzo Allah ya ce lan yufliha qaumun wallau amrahum imra'a. Fau fau fau, mutanen duk da suka nada mace ta zama ita ce shugabarsu, ba za su taɓa nasara ba. Wa kaza mansibul qada, hakanan matsayi na ainihin alƙalanci, wa gairi zalika, da waɗansu al'amura. Ko neman aure aka zo gidanka, ka shugabantar da matarka ko mahaifiyarka ka shugabanta, auren baya albarka. Ya kamata ka gane wannan. Aka zo neman aure, ka tsaya ka yi magana kai kadai, abin da za ka faɗa shine don kai ne namiji. Amma in ka zama mijinta ce, ka ce to ku wuce, hajiya na nan, ɗakinta ne na biyu, kai kuma kawai ka ja matashin kai ka kwanta, ta zama talasuru. Ina fata an gane. Allah ya kiyaye. Saboda haka jama'ar musulmi, kun ji, lallai ne mata ba a naɗa su a matsayin shugabanci, no matter what contemporary is our world. Dan yanzu 'yan boko suna cewa ai yanzu wata duniya ce wadda ta canza ba irin ta da ba. Ai wannan duniyar da ta canza ma ita ta fi cancantar da a ce kada ma mata su fito a matsayin shugabanci din. Saboda haka gaskiya, saboda Allah, mata a daina rudar ku. A wannan matsayin ne zan tsaya in yi amfani da wannan damar in ce matan ƙungiyar Form 1 sai ku yi taka tsantsan, saboda akwai wasu guba waɗanda ake neman a fesa muku, musamman a wannan ƙadiyyar. A yanzu haka ƙungiyar Form 1 ta fitar da wani littafi sukutun da guda, wanda kusan shekara 13 ake son a fitar da littafin. Sun gayyace ni wata rana masallacin Sultan Bello, yanzu kusan shekara 13 din da suka wuce, wajen 97, na je ne musu lacca. To daga cikin mujallarsu sai na ga wannan write up din, an samu wani dokta, wani wane ne, wani dokta ne fa wanda ya karatu akan harkar da ta shafi maganin gargajiya, ma'ana chemical engineering. Ya je kuma yana maganganu har ya zo yadda ki wannan hadisin, hadisin Abubakarata, ya raunata hadisin nan na Abubakarata da Annabi yake cewa al'ummar da suka shugabantar da mutane ba za su taɓa dacewa ba, ai suka shugabantar da mata ba za su taɓa dacewa ba. Ya ce wannan hadisi hadisin ƙarya ne, ba Annabi ne ya faɗe shi ba. Philosophy ne. Tun muna nan muna karatu nan duk aka kawo waɗannan matsalolin a nan ABU, aka yi ta hayaniya a nan Central Mosque. Wani fitsararre ne mai suna Rashad Khalifa, shine ya rubuce-rubuce. Shi kuma Rashad Khalifa mu'tazili ne, mu'tazili ne, ma'ana suna gabatar da hankali akan nassi. Don haka in abu ya saba ma hankalinsu, shikenan sai su yi watsi da shi. Da haka duk wani dan boko da ya san yana karanta littattafan Rashad Khalifa, wane ne, Zawali Isra'il, waɗannan littattafai ka yi a hankali da su. Waɗanda suka rubuta su ba malamai ne na sunna ba, mutane ne waɗanda za su ɗauko ayar Ƙur'ani su fassara ta su da kansu, ba tare da sun dogara da wata ayar ko wani hadisin ko wata fassara daga cikin fassarorin malaman farko ba. Don haka 'yan uwa mata da ke ƙungiyar Form 1, sai ku yi a hankali. Na san kun buga wannan littafi, har yanzu kun kasa launching ɗin shi. Wai suna tawakkuin raddodin da za mu yi musu. A mu kan muna nan mun ɗana kunama bindigoginmu na raddi. Kuna fitar da littafi, lallai za mu yi raddi a kai, domin suna cewa ne wai a musulunci babu dalili ko ƙwaya ɗaya wanda aka ce wai mace ba za ta yi shugabanci kowane iri ba. Wai kuma wannan magana suna yi ne da bakin musulunci, da alƙalamin musulunci. Wannan makirci ne aka bullo muku da shi, za a amfani da shi ta cikin ƙungiyarku da ake cewa ana yada musulunci. Don haka babu maganar cewa mace za ta yi shugabanci, babu wannan a cikin addinin musulunci. Shugabanci na maza ne. Duk waɗannan theories da nazariyat da suke cutar ku da shi cewa what man can do, woman can do better, kuna yaudarar kanku ne. Ba matar da za ga ta tako motar ta ta taho tun daga Maiduguri za ta tafi Kalaba.
Da ka zo wuce ta kayi mata hon, kayi fitila, sai ta kauce a guje, ta ce kai baka ganin mata ne? Ashe kun san cewa ba irin ku ɗaya da mu ba. Da kayi fitila, kayi hon, sai ta rikice ta koma ta ce kai baka ganin mace ne? Wai ce ki biyo hanyar maza ce, maza ne ke bi. Ina fata an gane. Sikiyarinki yana nan daga uwar ɗaka da falo zuwa kicin, sikiyarinki kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisi sahihi da al-Imam Tabarani ya ruwaito ya ce duk sanda mace take kai da komowa tsakanin ɗakin mijinta zuwa kicin, tana shirya gida, tana gyara gida, ya ce duk sanda ta kai ta komo sai a rubuta mata ladan Safa da Marwa. Na kamata kun ji inda naku sikiyarin yake, inda highway ɗinku yake kenan. A daina yaudarar ku. Babu alaka tsakanin ta yi digiri wai dole sai ta yi aiki. Ma'ana so ake jama'a gaba ɗaya yanzu ya zama ba mu da uwaye a gida. Don haka ga yaran nan, su wane ne suke riƙe da su? Nannies ne suke riƙe da su. Sannan makiyanku kuma suna da mummunan shiri a kanku. Sai a je a shiryo 'yan mata waɗanda an yi training ɗinsu a cocina yadda za su gurɓata tarbiyyar 'ya'yan musulmi daga jihar Plateau, jihar Nasarawa, jihar Kaduna, sai a watso su Abuja. Duk abin da ka ce za ka bata, matuƙar dai ka yadda ta riƙe maka 'ya'ya, za ta yi. Don ita dama ba abin da za a bata ne makasudin ba, ita ma'aikaciyar wata hukuma ce. Za ka ganta ta zo buju-buju, ba buju-buju ba ne, har diploma wata take da shi, wata har NCE ta yi ta gama. Sai ta zo, kai ka fita aiki, matarka ta fita aiki, yara ƙanana ita za ta yi musu wanka, a tafi da su makaranta, in sun dawo wurinta, wannan masha mama yayayye a wurinta yake. Ana nan ita take tarbiyyar su, ita take jefa musu kalmomi na kafirci, ita take tarbiyyar su, ita take koya musu komai. Sannan sai ka ganta da sura wadda take kyakkyawar sura, kana nan kana lallabawa za ka neme ta a munafince, sai ta nuna ba wani munafinci, ita ta ma kware. Duk inda kake so za ku rinka haɗuwa. Da ta ɗauki ciki, bam, me zai faru? Za ka ce a zubar, ta rufa maka asiri. A lokacin ne sai ka ga manyanta sun bayyana, sai a to tunda ita ma ta samu rabuwa, ta zama madam. Wannan rikici ne wanda ni ina ɗaya daga cikin waɗanda an sha zaman sulhun sha Abuja da kewayenta. Yaya za a yi? Sai a ce a ai kenan. Ita kuma uwar gidanka sai ta fushi, ta ce tunda ka ɗirka wa 'yar ɗakin ta ciki, ta gudu ta bar gidan dama, alhamdulillahi. Wannan yanzu ta shigo da izza ne, baka yi saka ce mata mata musulunta ba, sai ta ce ba za ta musulunta ba. Za ta haifar maka ɗa, ta riƙe nata, ta riƙe naka, ta zauna a gidan ta riddantar da su. Wannan duk yana daga cikin protocolat, duk yana daga cikin makircin da kafirai suka shirya na tsawon shekaru fa. Yanzu ana execution ne, ana zartarwa ne kawai. Shi yasa lallai ne al'ummar musulmi ku bar matan ku su yi karatu, ku bar 'ya'yanku su yi karatu, amma fa babu lazimi wai a ce wai to ta yi digiri ya za ta koma ta zauna a ɗaki. Ma'ana ta yi digiri, duro ne a kanta guda nawa da ba za ta iya zama a cikin ɗakin ba? Ko digiri duro ne aka ɗora a kawunanta wanda ta zauna a ɗakin, ɗakin ba zai shigo ba? Ai ba duro ba ne a kanta, digiri ne kawai, kuma ba a ganin shi, za ta iya zama. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Saboda haka lallai lallai jama'a a yi taka tsantsan wallahi. Amma in ba haka ba jama'a, waɗannan haɗurra na irin waɗannan 'ya'ya da ake barinsu a hannun masu reno saboda su matan sun tafi kaza da kaza, to akwai haɗari. Allah ya kyauta. Malam yake cewa attase, sharaɗi na tara daga cikin sharaɗin shugabanci, wal ashir, da sharaɗi na 10, an ya kuna baligan, lallai ne alƙali ya zama balagagge, shugaba ya zama balagagge. Jama'a, ba za ku ɗauko yaro ɗan ƙarami mai zafin kai da ɗumin ƙirji kawai ku ɗora shi ya zama shine khalifan musulmi a halin bai balaga ba. Sannan ko da ya balaga ya zama ainihin wato aqilan, yana da hankali. A nan abin da ake nufi da hankali fa ba saɓanin mahaukaci ba, a'a, natsatse ake nufi. Wani yana nan ya balaga ɗin, amma in ka dubi kanshi yana ja. Ko kun fahimta? To lalle tun da kanshi yana ja, to ba za a ɗora shi ba. Za ku samu wanda ya natsu ne ya kammalu. Sai ce wala khilafa fi zalika, malamai ba su yi saɓani ba game da haka. Suka ce lallai dole ya zama balagagge, mai hankali, shiryayye, wanda ya san abin da yake yi.
Ba ka ganin Sayyidina Umar yana kwance cikin jini, wani ya zo yana mishi hani allaka ya amiral mu'minina, madalla da kai sarkin musulmi, kayi mulki, kayi adalci, kayi kaza, kayi kaza, yanzu gashi zaka samu shahada, Allah ya maka rahama, Allah ya maka kaza. Ba wanda muke ganin ya dace da ya hau kujeran nan sai ɗanka Abdullahi ɗan Umar. Umar ya ce matsa ka bani wuri, ba dan Allah ka faɗi wannan kalmar ba, kayi riya ne. Ya ce ɗan nawa Abdullahi da bai iya sakin aure ba, ya je ya saki mace tana cikin jinin haila, shi za a ɗauki al'amarin musulmi a danka a hannun shi? Ya ce wannan kujera idan alheri ce, abin da na ɗiba na alheri a kanta ya isa. Idan wannan kujera sharri ce, to wanda ya makalkale mini ya isa, in tafi Allah ya gafarta min. Ya ce amma ba wani ɗana ko jikana da zai sake hawa wannan kujerar. Kun ji khulafa'ur rashidu na kenan. Abin da suke dubawa shine mecece maslahar musulmi. Ba wai kai ne ka kafa kujera wai sai ka ce wai to ɗanka in ba ka ya zo ya hau kujera, in ya so duk barnar da zai yi. A'a, lallai ne sai an samu balagagge kuma ya zama akilun rashidun. Ka aje a samu wani garuje wanda zai ta yin wauta, ya zo yana ta ɓamɓarmar da gaba ɗaya zai rugurguza darajar wannan kujera. Domin wannan ya faru a tarihin musulunci jama'a. Sarakuna waɗanda suka kafa, suka tsare, suka tsara abubuwa, suka kwanta suka rasu, sai aka ɗauko 'ya'yansu aka sa, gaba ɗaya sai da suka lalata komai. Ina fata an gane. Na haka jama'a ku kiyaye wannan sharaɗi, lallai ne a tsaya a lura da shi. Baligi, mai hankali, na tsatse. Mala ya ce alhadi ashar, sharaɗi na 11, an ya kuna adlan, ya zama adali ne, mutumin kirki. Li'annahu la khilafa bayna al-umma annahu la yajuzu an tu'qada al-imamatu li fasikin. Al'ummar musulmi ba su yi saɓani ba cewa bai halatta a naɗa fasiki ya zama limami ba. Fasiki, mutumin banza, ya zama jagoran musulmi, musulmi gaba ɗayansu sun haɗu akan cewa bai halatta ba. Sai kuma malam ya ce wayajibu an yakuna min afdalihim, ya wajaba shi wannan shugaban ya zama daga cikin waɗanda suka fi falala fil ilmi, a wajen ilimi. Ku kiyaye jama'a, ya zama yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi ilimi, daga cikin mafiya ilimi su za a zaɓa. Liƙaulihi alaihi salatu wassalam, saboda magana Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce a immatukum shufa'a'ukum, shugabanninku su ne waɗanda suke iya cetonku, waɗanda in kun shiga wani hali za su je su yi bambaki, su nemi alfarma a ba da ku. Fanzuru biman tastashfa'una, don haka sai ku dubi irin mutanen da kuke tasawa a gaba, ku nemi taimako, ku nemi su agaje ku, su ne za ku naɗa shugabanni. Sai dai wannan ainihin hadisi da wannan lafazi gaba ɗaya ma bai zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Lafazin da ya zo wanda ainihin wato yake a cikin littafin Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi daga Abdullahi dan Umar cewa akai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ij'alu a'immatakum khiyarakum, ku sanya shugabanninku su zama fifitattu daga cikinku, fa innahum, domin su shugabanninku, wafdukum fi ma bainakum wa bainallahi azza wa jalla, su ne waɗanda suke jagorancin ku, su ne waɗanda ke wakiltar ku ko suke wakilci tsakaninku da Allah maraukakin sarki. Qala al-Baihaqi, Baihaqi da ya ruwaito wannan hadisi a mujalladi na 3 na Sunan Kubra shafi na 90 sai ce isnadu hadha al-hadith da'ifun, sai dai kuma isnadin wannan hadisi mai rauni ne. Babu shakka wannan hadisi bai tabbata ba jama'a, don haka ba shine hujja ba. Menene zai zama hujja a wannan babi na cewa lallai ne shugaba ya zama daga cikin waɗanda suka fi kowa ilimi? Qurtubi da kanshi sai ya ce wa fit tanzili, a cikin Alqur'ani, fi wasfi Talut, da Allah yake siffanta Talut, wani shugaba ne daga cikin shugabanni da Allah ya nada, sai ya ce inna Allah astafahu, Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe shi, alaikum, ya naɗa muku shi, wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi, sannan Allah ya ƙara mai wadatar ilimi da kuma ƙarfin jiki. To wannan ayar ita ce hujja dangane da cewa lallai ne shugaba ya zama wanda yake da fifikon ilimi daga cikin mutane. Fabada bil ilmi, kaga a nan sai Allah ya fara siffanta shi da ilimi. Thumma zakara ma yadullu ala alquwwa wa salamatil a'dha, sa'an nan sai Allah ya ambaci siffofin da suke bayyana ƙarfi da lafiyar gaɓoɓi. Wa qawluhu, da Allah ya ce istafahu, istafahu ma'anahu ikhtarahu, Ma'ana shine Allah ya zaɓe shi. Wa hadha yadullu ala shartin nasabi. Wannan yana nuna sharaɗin ainihin wato nasaba, wato dole ne a samu wanda yake da nasaba maɗaukakiya. Nasaba maɗaukakiya, kar ku ɗauko wanda yake karuwa ce ta haife shi, ko da ya yi karatu, don bai da maɗaukakiyar nasaba. In aka dube shi za a ga ƙasƙanci tattare da shi, ƙasƙancin kuma zai dawo ya shafe ku, ƙasƙancin zai dawo a kalli addinin musulunci da shi. Ko kun fahimci wannan da kyau jama'a? Za mu ƙara tattaunawa dangane da wannan ƙadiyyar, domin akwai wani yanayi kuma wanda juyin juya hali zai iya haifar da ainihin akasin haka. To sai malam ya ce walaisa min shartihi an yakuna ma'suman min az-zalali wal khata. Sai dai kuma ba shi daga cikin sharaɗin shugaba na musulmi wai ya zama ma'asumi ne, wanda yake katangagge ne, tsararre ne daga duk wani laifi ko kuma daga kuskure ko tuntuɓan harshe ko wani abu makamancin haka. A ba sai wanda yake masumi ba. Wala aliman bil ghaibi, sannan kuma ba a ce lallai sharaɗi ne sai ya zan ya san ilimin gaibu ba. To nan fa al-imam al-Qurtubi yana cika alkawarin shi ne. Jama'a, muna karanto waɗannan bayanai daga cikin tafsirin Qurtubi ne. Waɗannan maganganun da yake raddi yake ga 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a ne suka ce ba zai yiwu a samu imami ba, lallai ne sai ya zama na farko tukuna ma'asuman min al-khata'i zalali, tsararre ne daga kuskure gaba ɗaya, kamar yadda annabawa suke, kamar yadda mala'iku suke. Sannan suka ce sai ya zama wannan mutum ya san ilimin gaibu. Suka ce in bai cika waɗannan sharuɗa da wasu sharuɗa waɗanda ga su kama haka, wala afrasal umma, sai ya zama ya fi kowa firasa. In aka tashi wata matsala, abin da zai tunano da abin da zai hango da irin prediction da tunani da zai yi, sai ya zama nashi ya fi na kowa. Suka ce duk wannan sharaɗi ne. Wala ashja'ahu, sannan babu inda aka ce sai wanda ya fi sadaukantaka. A abin da aka ce a samu sadauki, amma ba a ce wanda ya fi kowa sadaukantaka ba. Wala an yakuna min Bani Hashim faqat, ba inda aka ce lallai ne khalifan musulmi ya zama lallai daga cikin Bani Hashim, duna gairihim min Quraishin, banda wasunsu daga cikin Quraishawa, ba inda aka faɗa haka. Wannan ita ce mas'alar da na fara bayani jama'a a jiya, wadda na ce insha Allahu ta'ala a yau nake fatan zan warware ta. Wato yadda al'amarin ya faru jama'a, shi Quraish da kake ji, asalin ita Quraish sunan kabila ce, amma kuma sunan wani kaka ne daga cikin kakannin su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ce su Annabi Muhammad, ban ce Annabi Muhammad ba kadai. Don haka shi Quraish kaka ne ga ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kaka ne ga Abubakar, kaka ne ga Umar, kaka ne ga Uthman, kaka ne ga Aliyu, kaka ne ga Muawiya da duk sauran waɗannan Quraishawa. Yaya al'amarin yake? Sanannen abu ne dai cewa Annabi Ibrahim uba ike ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata an gane, da nassoshi waɗanda suka tabbata a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda daga cikin nassoshin da suka fi kowaɗanne fitowa ƙarara, al'imamu Abu Dauda ya ruwaito hadisi da Imamu Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aka yi sallah asuba wata rana, sai ya miƙe ya ce, "Jama'a, jiya Mariya ta haifar mini ainihin ɗa, kuma na sanya mishi sunan babana Ibrahim. Na sanya mishi sunan babana Ibrahim." Annabi Ibrahim kenan. Wannan yaron shine Annabi ya sanya wa Ibrahim, wanda ake ce mishi At-Tayyib ko At-Tahir ko Ibrahimul Mu'azzam. Ina fata an gane. Don haka Annabi Ibrahim uba ike ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. An fahimci wannan da kyau ko? To wannan ainihin tarihi na Annabi Ibrahim, shi kuma Annabi Ibrahim shi ya haifi Ismail. To daga cikin 'ya'yan Ismail akwai Adnan. To Adnanu ɗin nan da kake jin ake cewa Annabi ɗan Adnanu, to shine Larabawa waɗanda suke arewacin ƙasar Larabawa, wato shimal na ainihin wato Jaziratul Arab, su ne suke dangantuwa zuwa ga 'ya'yan Adnan. Shi ko yana daga cikin 'ya'yan Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. To yaya al'amarin yake? Shi kuma 'ya'yan shi sai suka kasu yanki biyu. Waɗannan suka ɓangara ɓangaren Rabi'a, Da kuma ɓangaren Mudar. Shiwa shi Adnan. Don haka bari mu zana jama'a, ku kawo mana maka don a yi abin lallai ku fahimci abin da kyau insha Allahu ta'ala. Ibrahim, sai Ismail, to sannan sai Adnan. To Adnan shi kuma sai ya reshe biyu. Adnan sai ya reshe biyu. Akwai Rabi'a, akwai Mudar. Don haka ku natsu da kyau jama'a ku fahimci abu. Annabi Ibrahim shi ya haifi Ismail, Ismail shi ya haifi Adnan. Shi yasa an kai ba Kano ne ko ka rayu a Kano, zaka ji Kanawa na waƙa, yan almajirai suna cewa a ba mu dan dan Adnanu. Na fata an gane. To annabi ne dan Adnanu ɗin, Adnan ɗin gashi kakan shi ne sallallahu alaihi wa sallam. To shi kuma Adnan ɗin yana da 'ya'ya ga su ɓangare biyu, wannan ɓangaren Rabi'a, wannan ɓangaren Mudar. To waɗannan ɓangare na ainihin Rabi'a ga yadda ainihin suka kasu. Su kuma ainihin sun kasu kashi uku, shahararrun kashi uku. Kashin farko, afuwan kashi biyu jama'a, sun kasu kashi biyu. Kashin farko akwai Bakar. Kaji inda su Halimatu Sadiya suka ɓullo. Don haka Halimatu Sadiya ba Baƙuraishiya ba ce, ba Baƙuraishiya ba ce, ita ta ɓangaren Rabi'a ta fito. Ina fata an gane. Sannan sai kuma ainihin Taglib, sai Banu Taglib. Banu Taglib tarihinsu ne lalace a cikin Laraba da musulunci ya zo, don kafin musulunci ya zo sai suka shiga cikin addinin Kirista mafi yawancinsu. Don haka sai tarihinsu ya lalace gaba ɗaya, baka faye jin tarihinsu a cikin ainihin addinin musulunci. Sai an zo ma ana maganar ina hukuncin aurensu, ya halatta wanda ba ba Isra'ile ba in ya ba addinin Kiristiyaniti a aure shi ko a ciyan kanshi, ta nan ne ma za ka ji ana maganarsu. Ma'ana kamar baka tafiya yanzu sai ta zama Kirista ce, ya halatta a aure ta tunda ita ba asalin kabila Annabi Isa ba ce, tunda Qur'ani yana cewa Annabi Isa ya ce an aiko shi ne zuwa ga ainihin wato Bani Isra'ila. Ko kun fahimta jama'a? To kun ji yadda ainihin kabilar Rabi'a su suka kasu, ga yadda suka kasu. To sai Mudarawa, su kuma Mudarawa sai suka zama suna da ainihin wato gidaje shahararru.
Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Bari mu saurara a nan sai an zo karatu gobe muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
To ga su ku kiyaye. Na ɗaya Quraish,
Alhamdulillah.
ɗa ne ga Mudar. Sannan sai ainihin Kinana, sannan sai Asad, sannan sai Qais. To kun ga yadda abin yake jama'a. To mu ɗan tsaya a nan. Yanzu mun shiga adab ne jama'a, zan tsaya in warware mana matsala kamar yadda ne mana alkawari jiya dan a fahimce ta da kyau. Kamar yanzu ka ce mun zo muna tarihin ƙasar Hausawa ne, a ce Hausa bakwai, a ce Banza bakwai, yaya abin yake? To shine nan ake, amma na Larabawa ake yi nan. Ina fata an gane. Kaga Ibrahim ya haifi Ismail, Ismail ya haifi Adnan, Adnan kuma yana da waɗannan guda biyu, Rabi'a da Mudar. Rabi'a sai suka haifi Bakar, da haka Banu Bakar su Halimatu Sa'adiyya, sannan sai Banu Taglib, sannan ka dawo nan sai Quraish. An fahimta? Quraish, Kinana, Asad, Qais. To kaji ta inda su Annabi sallallahu alaihi wa sallama suka fito ta nan. Zan zo zan karasa wannan, amma yanzu take ta anan. Kaji waɗannan su ne ake kira al'arabul arba, wato al-musta'riba, al'arab al-musta'riba, Larabawa waɗanda ba 'yan asali ba. Waɗannan Larabawa ne amma ba 'yan asali ba ne, su ne ake kira assimilation. Domin Ibrahim ba Balarabe ba ne, Ismail ba Balarabe ba ne, shi ne ya zo mahaifiyar shi ta zaunar da shi a cikin garin Makka. Sai aka samu Jurhumawa, su ne mutanen ƙasar Yaman, waɗanda su Larabawa ne samfareren Larabawa. Sai suka zo za su gilma Suka ratse wannan ainihin kwari inda Makka take a yanzu, sai suka hangi tsuntsaye na yawo daidai saitin inda Ka'aba take a yanzu. To kuma da yake sun saba da harkokin tafiyar daji da ƙauye da sauransu, sai suka ce duk inda ka ga tsuntsu na yawo a sama, to akwai ruwa a ƙasa. Da suka ratse sai suka je sai suka ga mace rungume da yaro jariri, ga rijiya ta ɗan tare ta zauna. Suka yi magana da Larabci ba ta ji, don ba Balarabiya ba ce, ba Falastiniya ce. Ta musu magana ba sa ji. Suka yi yunkuri za su ɗibi ruwa, ta tare. Ita ta ka haƙa abinta nata ne. Suka kawo suka ba ta ɗan abin duniya, ta ba su wuri suka abin nan, shikenan sai aka zauna ana fahimtar juna. Suna ɗiban ruwa suna ba ta abinci, suna ɗiba suna ba ta sutura, aka zauna haka. Annabi Ibrahim ran nan ya je ya dawo, sai ya samu gagari har ya haɗu. Ya binciki ina wannan mata tashi da ya bari a nan da ɗa, sai aka ce ta rasu. To ina ɗan? Aka ce ya tafi farauta. Ina gidan shi? Aka ce gashi. Ya je bincika ina ɗan min nan ne mai gidan nan kaza kaza, gashi gashi ya tafi farauta. Ke ce matar shi? Eh. Yaya rayuwa? Ta ce rayuwa ba daɗi. Me kuke ci? Ta ce wuya muke ci ba. Ya ce to in ya zo ki ce ina gaishe shi, bayan gaisuwa ya canza ƙyauren ƙofar shi. Da Ismail ya dawo ya ce mun yi bako gidan nan, ta ce e, ya yi kaza kaza. Ya ce me ya ce? A ga abin da ya ce. Ce to ya ce in sake ki tafi gidanku, ma'ana baki da rufin asiri, baki da godiyar Allah. Sai ya sake auren wata cikin waɗannan Larabawa. Da ya aure ta, Ibrahim ya sake dawowa ya same ta, yaya rayuwa? Ta ce alhamdulillahi. Me kuke ci? Ta ce nama da ruwa, ga nama ga ruwan Zamzam, mijina mafarauci ga kuma ruwan Zamzam. Ya ce Allah ka sa musu albarka game da nama da ruwan Zamzam din. In Allah Maɗaukakin sarki ya so, gobe mun zo za mu yi cikakken bayani. Don nan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا.
يا أمتي القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى